أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه المنتجبين. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. Jama'a masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu daman ci gaba da wannan karatu da muke yi na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Baƙara. Yau za mu tashi a aya ta 44. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. Allah ta'ala yana cewa a cikin dai khitabi, magana da yake yi da Banu Isra'il, Allah ta'ala yana cewa: "A ta'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum?" Shin za ku ɗora umurtan mutane da aikin alheri da tsoron Allah, wa tansawna anfusakum, sannan kuna mancewa da kawukanku, wa antum tatluna alkitab, alhali ku kuna karanta littafi, afala taqilun? Shin ku ba kwa hankalta ne? Ba kwa yin amfani da hankali? Kuna karanta littafi, kun karanta Attaura, kun san abin da Allah ta'ala ya faɗa a ciki na wajibcin bin Allah. Kafin mutum ya umurci wani da bin Allah, wajibi ne shi ya bi Allah, kun san da haka, amma kun saba haka ɗin, afala taqilun, ko ba ku hankalta? Wasta'inu bis sabri was salah, ku nemi taimako wajen yin haƙuri da kuma wajen yin sallah. Wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Ita sallah kuma lalle tana da girma, wato tana da tsanani in ba dai wato dangane da alkhashi'un, masu tsoron Allah ba. Sallah tana da wuya, tana da wahala, sai a wajen masu tsoron Allah. Allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim. Allah ta'ala sai ya kawo sifan masu tsoron nasa, inda ya kawo da kushu, tsoron Allah. Sai ya ce: allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim, waɗanda suke zato, ma'ana sun tabbatar. Azzannu yana da ma'anar zato, an fi amfaninsa da ma'anar zato, amma yana zuwa da ma'anar yaƙin da kuma ilim. Waɗanda suke da ilim, wanda suke da yaƙin, sun tabbatar annahum mulaqu rabbihim, cewa su ɗinnan masu haɗuwa da ubangijinsu ne, wa annahum ilaihi raji'un, kuma su masu komawa zuwa ga ubangijin nasu ne. Waɗannan ayoyi guda uku su ma suna cikin wato zance da Allah ta'ala ya yi, khitabi da Allah ta'ala ya yi da Banu Isra'il. Amma ayoyin, duk da cewa akwai bayanan asbabun nuzul masu nuna cewa da Banu Isra'il suke, kuma siyaƙin ayoyin ya biyo batun Banu Isra'il, inda Allah ta'ala ya ce musu su tuna da ni'imominsa, su ji tsoronsa.
Nan kuma Allah ta'ala wato ya musu ƙwanƙwasa inda yake ce da su, shin za su kasance suna umarnin mutane da alheri amma su manta da kansu? Duk da haka waɗannan ayoyi kira ne da kuma wa'azi ga dukkan mumini, ga dukkan kowane ɗan adam. A cikin wato asbabun nuzul, wato a bayani akan dalilin saukar aya ko kuma munasabar saukan aya, an yi bayanin cewa wannan magana ne da Allah ta'ala ya yana nufin malaman Yahudawa domin ya ƙwanƙwashe su, saboda sun kasance suna umurtan mutane, suna faɗa wa Larabawa, manzo zai zo, idan an aiko shi kuma ku bi shi. Da aka aiko da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ƙaurato ya dawo Madina, a Aus da Khazraj Larabawa sun karɓi manzon Allah, amma Yahudawa sun ƙi karɓansa. Har wala yau kuma su Yahudawan, malaman Yahudawan sun kasance idan danginsu waɗanda suka musulunta, wato suna gaya wa danginsu waɗanda suka musulunta cewa su riƙe addininsu, ku riƙe musuluncinku, amma su kuma ba su koma musuluncin ba, ba su yi imani da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Saboda haka sai Allah ta'ala ya musu irin wannan tambaya ta istinkar, tambaya ta inkarin irin aikin da suka yi cewa ba daidai ba ne. In suna hankalta ya za su yi haka? Wannan ishara ne babba akan yanayin manhaji na kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi tsarin kira zuwa ga addinin Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗoru ne akan asasin aiki kafin magana. Duk wani mutumin da zai kasance zai yi kira zuwa ga bin Allah subhanahu wa ta'ala, manzo ne shi ko kuma mai taimakon manzo, ko manzo ne ko sahabin manzo ko wani salihin bawa, a kullum idan zai yi kira zuwa ga bin Allah subhanahu wa ta'ala da tsoron Allah, dole ne ya fara da aiki tukuna idan yana son kiran nasa yi nasara. Sai an gani a aikace abin da yake cewa mutane su yi. Idan imani yake cewa su yi, ya yi imanin. Idan bin Allah ne wajen bin dokokinsa da kiyaye su, idan wajen kyautata wa jama'a ne da dangi da jama'a da al'umma baki ɗayanta, wajen yin islahu zatul baini, kyautata tsakanin al'umma da yin gyara a cikinta, irin mutane baki ɗaya wajen tsoron Allah, taimakawa al'umma kama daga zakka wanda ya kasance wajibi har zuwa sadaka, dukkan nau'o'i na birru, dukkan nau'o'i na bin Allah subhanahu wa ta'ala, mai kira da farko zai aikata da aikin nasa ne al'umma za ta kafa shaida akan cewa eh, kiran da yake yi inda gaske yake yi, shi ma ya yi imani da kiran da yake yi, imani tabbatacce. Amma idan da mutum zai zo ya kira mutane zuwa ga wani aikin alheri, ko a gidansa ne ya umarci iyalansa da 'ya'yansa da waɗanda suke ƙarƙashinsa da kiyaye dokokin Allah, cewa kada su yi ƙarya, kada su yi yaudara da sauran makamantan waɗannan, su tsayi da sallah, su kiyaye azumi, su bashi haƙƙinsa, duk wani abin da mutum zai yi wa'azi daga gidansa ko anguwarsu ko garinsu, idan shi da kansa bai sifantu da wannan abin da yake kira da shi ba, jama'a za su ce rabu da shi, faɗa yake yi kawai. Su ma za su ji shi kawai, abin da yake faɗa ba abin da ya zo daga zuciyarsa ba ne. Domin ita kalma idan ta fito daga zuciya tana shiga zuciya. Mai yin daidai wanda yake kiyaye dokokin Allah, idan ya kira mutane cikin sauƙi, zukatansu za su yadda da abin da yake gaya musu.
Wannan haka yake a cikin tarihin dukkan muslihun, masu yin gyara cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A wannan al'amari haka yake. An rawaito da hadisi dangane da Imam Ali ibn Abi Talib alaihi salatu wassalam, yana cewa: "Ayyuhan nas, inni wallahi ma ahuthukum ala ta'atin illa wa asbiqukum ilaiha." Yace, ya ku mutane, ni fa na rantse da Allah ba na kwadaitar da ku zuwa ga wata da'a, aikin alheri, da'a bin Allah subhanahu wata'ala, illa wa asbiqukum ilaiha, face na kasance na gabace ku zuwa ga wannan da'a din. Kafin ma in kira ku in ce ku ji tsoron Allah kuma ku yi da'a ku bi Allah, tuntunin ina bin Allah, ina da'a ga Allah subhanahu wata'ala akan wannan abin da na kira ku. Wala anhaakum an ma'siyatin illa wa atanaha qablakum anha. Ban kasance ina hana ku wani aikin sabo ba, face tuntunin na hannu tun kafin ku ɗin, na hannu ga barin wannan sabo ɗin, ba na yin sa tun tuntuni, daga baya ne nake kiran ku. Idan aikin alheri ne, haka nan ne, na gabace ku. Idan aikin da wato hanannen aiki ne, sabon Allah, na gabace ku wajen nisantarsa. Wannan shi ne ya kamata duk wani shugaba, shugaba ko na wato al'umma, ko shugaba ta fuskan malanta, ko shugaba a gidansa, kowane mutum shugaba ne a gidansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa: "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Kowannen ku mai kiwo ne, kuma kowannen ku abin tambaya ne, za a tambaye shi dangane da abin da yake kiwo. A kowane mutum, daga shugaba ko sarki ne, kowane irin nau'in shugaba na mutane, shi mai kiwo ne akan mutane ɗin, inji manzon Allah, kuma za a tambaye shi mataki-mataki har zuwa mutum a gidansa, shi mai kiwo ne, kuma za a tambaye shi dangane da kiwon mutanen gidansa wajen shiryar da su akan tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. A bisa ga wannan ne Imam Ja'far Sadiq alaihi salatu wassalam yake magana yana cewa: "Kunu du'atan nasi bi a'malikum wala takunu du'atan bi alsinatikum." Ku kasance masu kiran mutane bi a'malikum, da ayyukanku, wala takunu du'atan bi alsinatikum, kada ku kasance masu kira da harsunanku. Ai mun san cewa addinin Allah ya wajabta wa mutane kiran al'umma da harsunan nasu, kowa gwargwadon abin da Allah ya ɗora masa na wajibci. Saboda haka Imamu Sadiq a nan ba yana cewa kwata-kwata kar ku kira mutane da harsunan ku ba ne, a'a, tamkar fassara ne akan maganan kakansa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alaihi salatu wassalam wanda muka karanta. Imamu Sadiq yana cewa ku kasance da aikin ku ne kuke kira zuwa ga gaskiya, sannan da ai wato ku kasance, kar ya kasance da harsunan ku da magana kuke kiran mutane. A zahirin wannan magana, Imamu Sadiq yana kiran shi'arsa ne, yana kira saboda ai su ne a tare da shi, duk da cewa shi Imamu Sadiq malamin malamai ne, babban malami ne wanda manya-manyan shehinai sun yi karatu a wurinsa a zamaninsa. A Imamu Sadiq alaihi salatu wassalam, masu sauraro za su ji sau da yawa muna kawo magana ta Imamu Sadiq. A kusan duk wanda yake magana ko tafsiri ko wa'azi ko koyarwa, in dai mabi mazhabar Ahlul Baiti Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Idan dai shi yana Shi'a Imamiyya Isna Ashariya, wato Shi'a wanda suke bin imamai 12 waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana su akan cewa su ne halifofinsa naɗi daga Allah subhanahu wa ta'ala, to za a ji yana yawan ambaton hadisai daga Imamu Sadiq alaihi salatu wassalam. Imam Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq, imami na shida a jerin imaman Ahlul Bait, wanda duk 'yan Shi'a Imamiyya Isna Ashariya masu bin wato imamai 12 suke bin sa a matsayin imaminsu na shida. Imamu Sadiq, akwai dalilin da ya sa da yawa daga cikin ruwayoyi sun zo daga gare shi da kuma daga babansa Imam Muhammadul Baqir, Baqir ulumil awwalin wal akhirin. Shi Imam Muhammadul Baqir din, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa wa sahabinsa Jabir ibn Abdullah al-Ansari, yake ce masa: za ka haɗu da Albaqir jikana, in ka haɗu da shi kamar sallama ka ce ina gaishe shi. Kuma haka aka yi. Jabir ibn Abdullah al-Ansari ya rayu, ya daɗe, ya tsufa sosai, kuma ya ga jikan manzon Allah Imam Muhammad al-Baqir. To wannan Imam Muhammad al-Baqir ɗin shine baban Imam Ja'far Sadiq. Imam Ja'far Sadiq ya yi zamani ne a daidai lokacin da Banu Umayya, daular Banu Umayya ta zo ƙarshe, daular Banu Abbas kuma ta fara wato abunan ɗinta, mulkinta. A daidai wannan lokaci an sami fitintinu tsakanin masu ƙoƙarin tumɓuke daular Banu Umayya, a musamman su Abbasiyawa kenan. Wannan ya sa Imamu Sadiq ya sami sauƙi wajen tsananin sa ido da matsin lamba wanda halifofin Banu Umayya suka tsananta wa imaman Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam, wanda imaman Ahlul Baiti sun yi shahada ne a hannun waɗannan halifofi ɗin. Imamu Sadiq ya sami sauƙi, saboda haka ya yi ta ba da ilimi a masallacin Kufa, ya yi ta ba da ilimi a masallacin kakansa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ɗaya daga cikin mutanen da suka halarci karatu wajen Imamu Sadiq wanda suka ga zamaninsa, Hassan ibn Ali Alwasha, ya ce: na haɗu da shehinai mutum 900 a masallacin Kufa, kowa daga cikinsu yana cewa haddasana Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq. Na gamu da mutane 900. A almajiran Imamu Sadiq alaihi salatu wassalam, wasu malamai sun yi ƙididdiga, sun jero sunayensu, sun yi ƙididdigan adadinsu ya kai mutum 4,000. Almajiran Imamu Sadiq alaihi salatu wassalam manya-manyan malamai ne daga cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na mashabobi daban-daban. Imam Malik yana cikin waɗanda suka yi karatu wajen Imam Sadiq. Imam Abu Hanifa yana cikin waɗanda suka yi karatu wajen Imam Sadiq. Sufyanu Sauri, Sufyan ibn Uyaina da malamai da yawa manya-manya na mashabobi waɗanda su da kansu sun kafa mashaba kuma almajiransu sun bi su a matsayin masu mashabar wato fiƙihu, sun kasance sun yi karatu wajen Imamu Sadiq. Imamu Sadiq alaihi salatu wassalam ya yi ƙoƙarin shiryar da al'umma da kuma bayyana sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda sunnar Manzon Allah ta shiga yanayin da an hana rubuta ta tun farko. Daga baya an kai matsayin da ake canja abin da manzon Allah yake faɗa, ake ƙirƙiran hadisai wanda ba na gaskiya ba. Wannan ya janyo gaskiya da yawa ta ɓuya yanda ba santa ba. Imaman Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam, ɗaya daga cikin ayyukansu da suka yi shine bayyana tafsirin Alƙur'ani, Kaman yanda ya zo daga wato ubanninsu tsarkaka, yanda ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da kuma koyar da hukunce-hukuncen shari'a. To wannan yana cikin ayyukan Imamu Sadiq alaihi salatu wassalam. A dalilin haka ne sau da yawa za ka ji ana cewa 'yan mashabar Ja'afariya, wato ana nufin mashabar Imam Ja'far as-Sadiq, amma ba wai don mashabar Imam Ja'far as-Sadiq daban take da mashabar sauran imaman Ahlul Baiti ba, a'a, domin Shi'a Imamiyya a zamanin Imamu Sadiq, ma'ana Imamu Sadiq kasancewa ya sami daman koyar da addini, bayyana ilmomin kakansa, wannan yasa ake kiran mabiya mashabar Ahlul Baiti Muhammad Shi'a Imamiyya, ana iya ce musu ‘yan Ja'afariya. To wannan shine bayani dangane da yawan hadisai da ake samu a ruwaito daga Imam Ja'far Sadiq. Kuma muhimmin abin da ko kuma ɗaya daga cikin muhimman abubuwa wanda za su bayyana wa mutum ko suwaye ne Shi'a Imamiyya, idan muka ce maka mu muna bin Shi'a Imamiyya Isna Ashariya, Shi'a Imamiyya wanda suke bin tsarin Imamiyya kuma imamai 12, wato abin da ake nufi shine a addinin Musulunci da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kawo daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma da kuma sunnarsa, fassara wannan addini, bayaninsa kama daga wato aƙida har zuwa hukunce-hukuncen shari'a, har zuwa tafsirin Alƙur'ani, duk wani abin da ake buƙatan bayanin addinin manzon Allah daga malamai, to ƴan Shi'a Imamiyya suna bin fassaran Ahlul Baiti Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda a kowane zamani tun a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tun a cikin sahabbai, Imam Ali ibn Abi Talib alaihi salatu wassalam da Imam Hassan da Imam Hussein, ‘ya'yan Imam Ali ɗin, su imamai, imami na farko da na biyu da na uku kenan, su sahabbai ne. Sannan kama kama a waɗanda suka zo a zamanin tabi'ai daga cikin a'imma na Ahlul Baiti da tabi'ut tabi'in, kowane zamani haka aka tafi, tun imami na farko har zuwa Imam Hassanul Askari. A kowane zamani ‘yan Shi'a Imamiyya suna ɗaukan fassaran addini daga waɗannan Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam. Daga nan kuma Imam Hassan al-Askari ya haifi ɗansa Imamul Mahdiyul Muntazar ajjalallahu ta'ala farjahu sharif, imami na 12, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi bayani akan cewa zai yi gaiba guda biyu, wato zai yi fakuwa guda biyu, ghaibatul sugra wa ghaibatul kubra. Ya yi ghaibatul sugra, daga nan kuma aka shiga ghaibatul kubra. A yanzu Imamul Mahdi yana raye, abin da kullum ake jira ake magana a kansa shine bayyanan Imamul Mahdi, ba haifuwar Imamul Mahdi ba. Na'am, an sami bambancin fahimta tsakanin Ahlus Sunna wal Jama'a da kuma 'yan Shi'a Imamiyya wajen batun Imamul Mahdi, an haife shi ko ba a haife shi ba. A taƙaice bayani dangane da Imamu Sadiq da kuma abin da ya sa 'yan Shi'a Imamiyya suke bayanin da yawa daga ilmomi daga bakin Imamu Sadiq. Wannan shine bayani. Har wala yau dangane da ata'muruna nasa bilbirri wa tansawna anfusakum, shin za ku yi ta umurtan mutane da birru da aikin alheri da biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, ku mance da kawukanku? A gaskiyar al'amari, al'ummar musulmi akwai aiki babba, akwai mas'uliya babba a kanmu, domin Al'amarin kiran mutane zuwa ga birru, ai duk mutumin da zai buɗi bakinsa, duk mutumin da zai buɗi bakinsa zai kira mutane zuwa ga adalci. Babu wanda zai sami daman cewa jama'a ai adalci bai faɗa ba, ba wanda zai sami daman cewa jama'a ai gaskiya bai faɗa ba. Dukkan waɗannan abubuwa muna tare da su. Amma idan mun koma kan maganar Imamu Sadiq ɗin, kunu du'atan nas bi a'malikum wala takunu du'atan bi alsinatikum. Ku kasance masu kiran mutane wato zuwa ga gaskiya da alheri bi a'malikum, da ayyukanku, wala takunu du'atan bi alsinatikum, kar ku kasance masu kira amma da ayyuka, wato da harsunanku, da magana kadai. Saboda haka, kamar yadda na faɗa da farko, Imamu Sadiq ya umurci shi'ansa, kuma ba shakka ya umurci almajiransa. Umarnin Imamu Sadiq, kira na Imamu Sadiq alaihi salatu wassalam, tamkar kira ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, domin kuwa shi a lokacin da yake imami din, lokacin zamaninsa bayan rasuwan babansa, sanda ya ɗauki ragamar imamanci, shi yana matsayin khalifan manzon Allah ne. Ko da akwai wani wanda yake riƙe da mulkin al'umma, amma haƙiƙanin khalifan manzon Allah wanda shi yake riƙe da sanin addini da kuma shiryar da al'umma, wanda kuma shi ne wajibin da wato da'a, shi ne ya zama wajibin a masa biyayya. Idan mutane sun gane, falillahi alhamdu, in ba su gane ba, yana nan akan kiransa zuwa ga bin abin da kakansa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bari a hannunsu Ahlul Baiti alaihi wassalatu wassalam, a matsayinsa na wanda ya fi kowa sanin Alƙur'ani da saƙon addinin Musulunci da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A wannan magana mun san cewa manzon Allah ya yi kwatankwacinta a cewa mutum ya kasance mai kira da ayyukansa. Al'ummar musulmi, in mun kasance masu kira zuwa ga wato kira da ayyukanmu na alheri kafin mu yi kira da harsunanmu, babu shakka yanayin da muke ciki zai canja. Tun daga addini, tsoron Allah mu zai canja, hulɗa tsakanin musulmi da musulmi zai canja, hulɗa tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba wanda muke tare da shi zai canja, rayuwarmu ta duniya za ta canja, rayuwarmu na addini zai canja. Saboda haka wannan wa'azi, wannan abin da Allah ya gaya Banu Isra'il, a ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab. Shin za ku ɗora umurtan mutane da birru ku manta da kawukanku? Kowa daga cikin mu shin zai kira mutane zuwa ga tsoron Allah da kuma yin daidai, yin daidai ko a addini ko ba addini ba, saboda ai mutum yayi daidai a duniya wajibi na addini. Kuma mutum ya kasance, wa antum tatluna alkitab, mu a yanzu muna karanta Alqur'ani. Musulmi ya san cewa Alqur'ani ya umurce shi da aiki daidai. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tatadhakkarun. Allah yana cewa, inna Allaha ya'muru bil adli, Allah yana umurni da adalci, wal ihsan, da kyautatawa, wa ita'i dhil qurba, da kuma baiwa makusanta dangi haƙoƙinsu, wa yanha anil fahsha, Allah ta'ala yana hani, ya hana alfasha, mummunan aiki, wal munkari, da kuma mummunan aiki, wato aikin da aka yi inkari wanda shari'a ba ta yarda da shi ba, wal baghi, da kuma keta haddi. Allah ta'ala ya yi hani daga keta haddi. Allah ta'ala ya yi mana wa'azi domin mu ji tsoron Allah, domin mu tuna da Allah. Idan muka duba duk wannan kira da addinin Musulunci yake yi, a ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab, kuma kuna karanta littafi.
Afala taqilun, ba ku hankalta? Baki ɗayan mu muna karanta littafi. Allah ta'ala ya yi mana wa'azi baki ɗayan mu. Wannan wa'azi bai tsaya kan Ahlul kitabi ba, yana nan akan kowa da kowa. Saboda haka Allah ta'ala sai ya faɗa a aya ta gaba, wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimako wajen yin haƙuri da kuma wato sallah. Ku ɗora yin haƙuri, ku riƙe yin haƙuri, ku zamanto masu haƙuri, ku zamanto masu yin sallah. Wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Aikin mutum wato ya kira mutane da aikinsa kafin ya kira su da harshensa da maganan da zai yi, babban aiki ne mai wahalan gaske. Dukkan mutumin da zai mai da hankali ya yi tunani ya san mu mas'ulai ne gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Aiki ne mai nauyin gaske. To ya za a yi mutum ya iya ɗaukan wannan nauyi mai wahala? Allah ce wasta'inu, ku nemi taimako wajen yin haƙuri. Sai an yi haƙuri. Idan na aikata daidai, kafin ma in ce wani ya aikata daidai, ina iya rasa abu da yawa. In hakan yana bani wahala, ba cikin sauƙi ake samunsa ba. To Allah ta'ala sai ya ce wato a riƙi haƙuri wanda zai taimaka mutum wajen yin wato umarni da wajen aikata abu mai kyau kafin mutum ya yi umarni ɗin, sannan kuma a yi riƙo da sallah, a nemi taimako wajen yin sallah. Waɗannan guda biyu za su taimaka wa mutum, amma su ɗin ma kuma wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Ita sallah ɗin tana da nauyi, tana da wato wahala, tana da girma, illa alal khashi'in, sai wajen mutanen da suka zamanto masu khushu'i, sun sallama Allah, tsoron Allah ya ratsa jikinsu. To waɗannan sallah tana musu sauƙi. A sallah da kuma haƙuri da sallah an fassara su da ma'anan wato azumi da kuma sallah. Asabur ɗin riwayoyi sun zo akan cewa asabur shine azumi, sannan amma dai ba da ma'anan cewa shi kaɗai ne sabru ba. Lalle riwaya ta zo akan cewa asabru as-sawmu. Ga munan ma bihamdillah muna cikin watan azumi. Saboda haka wasta'inu bis sabri was salat, abubuwa guda biyun nan al'amura ne manya waɗanda suke ƙarfafa ɗan adam, wanda suke ba shi tabbata akan bin Allah subhanahu wata'ala, wanda suke tabbatar da zuciyarsa akan biyayya ga Allah subhanahu wata'ala da kuma bin addini. Domin as-salat, sallah ɗin, hanya ce ta wato samun alaƙa da Allah subhanahu wata'ala, wanda Allah ta'ala kuma kowa ya san cewa shi ne mai ƙudura Allah mutanahiya, shi ne mai iko mai ƙarfi wanda ikonsa da ƙarfinsa ba su da iyaka. Saboda haka idan mutum ya kasance mai yin sallah, zai kasance ya sami taimakon Allah da kuma ƙarfin Allah subhanahu wata'ala wajen tunkaran wannan babban al'amari na kasancewa misali a wajen bin Allah kafin ma gaya wani ya bi Allah. A al'amarin yin azumi da kuma sallah al'amari ne mai girma wanda an kawo misalai, malamai sun yi bayani akan girma da kuma tasirin sallah. A baya inda muke magana akan cewa waqimus salata wa atuz zaka, dangane da ahlul kitab, Allah ta'ala ya ɗauki cikin alkawarin da ya ɗauka tare da su suka ɗauka masa akwai su tsayi da sallah. A wannan bayani mun yi maganan cewa wasu malamai sun ce fa waqimus salata, ku tsayi da sallah, ba fa yana nufin a cika ruku'i da sujjada da karatu da waɗannan ayyukan sallah ɗin su kaɗai ba. A'a, ya kasance zuciyar mai sallah tana tare da Allah subhanahu wata'ala.
Idan haka ya samu, a nan ne wasta'inu bis sabri was salati zai tabbata. A nan ne neman taimakon Allah ta hanyar yin sallah ɗin zai tabbata. Ai mun san cewa akwai riwayoyi masu magana inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa shi bawa babu aikin da Allah yake so a wajensa kamar abin da ya farlanta masa, ya wajabta masa. Idan kuma ya aikata abin da Allah ya wajabta masa, to bawa bai gushe ba yana ya taƙarrabu ilallah bin nawafil, yana neman kusanta zuwa ga Allah Rabbul Izzati bin nawafil, da ayyukan nafila. Ayyukan nafila suna da yawa, ma'ana kowane aikin wajibi akwai aikin nafilansa. A ɓangaren sallah, aikin nafila, sallolin nafila, bayan mutum ya kiyaye sallolin farilla, sallolin nafila suna da babban al'amari wajen kusata zuciyar ɗan adam wajen Allah, da kuma ƙarfafa zuciyar, da kuma sauƙaƙa masa biyayya ga Allah, ko wajen aikata ayyukan da Allah ya umarni, wato na ibada, ko wajen kyautata wa halittar Allah. Saboda haka ita sallah haka take. Dangane da wannan, Imam Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alaihi salatu wassalam, an ruwaito a cikin littafin Alkafi daga Imam Sadiq alaihi salam yana cewa, kana Aliyun alaihi salam idza halahu amrun faza ila salat, thumma tala hadhihi al-aya, wasta'inu bis sabri was salah. Imam Sadiq ya ce ai kakan nasa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alaihi salam ya kasance idza halahu amrun, idan wani al'amari ya tsorata shi, kowane irin nau'in tsoro, duk abin da zai iya faruwa ga mutum ko ya tsoratar da shi shi da kansa, ma'ana ko ya ji tsoro wa kansa ko kuma ya ji tsoro wa addini din. Imam alaihi salatu wassalam ai tsoronsa duka yana wajen kada addini ya gurɓace, kada addini ya karkace a kasa fahimtansa, kada masu ɓarna a cikin al'umma su yi galaba akan mutanen kirki, kada gaskiya ta zanto ta ɓoyu. Ala'ayi halin, shi ya kasance iza halahu amrun, idan wani al'amari ya bashi tsoro, faza'a ila salah, sai ya gaggawa ya kama sallah. Sun matala, sai kuma ya karanci wannan aya shi Imamu Sadiq ɗin, ya ce wasta'inu bis sabri was sala. Sai Imamu Sadiq ya kawo wannan aya a ƙarshen aya ɗin kenan, ko kuma wannan ɓangare na aya ɗin, cewa wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimako ta wajen yin haƙuri da kuma ta wajen riƙo da sallah. Shi da kansa Imamu Sadiq ɗin an ruwaito akan cewa wata rana ya ce, ma yamna'u ahadakum idza dakhala alaihi ghammun min ghumumid dunya, me yake hana ɗayanku idan wani baƙin ciki daga cikin baƙin cikin duniya, daga cikin nau'o'in baƙin cikin duniya, idan suka shiga zuciyarsa, idan baƙin ciki ya same shi, an ya tawadda'a thumma yadkhula al-masjida fayarka'a rak'ataini yad'u Allah fihima? Me zai hana yayi alwala, ya shiga masallaci, yayi sallah raka'a biyu, yad'u Allah kuma wato ya roki Allah fihima a raka'o'in nasa guda biyu? Me zai sa ba zai haka ba? Amma sami'ta Allah ta'ala yaqul, shin baka ji ba? Wato yana magana da shi wanda ya ruwaici wannan riwaya din, baka ji ba Allah ta'ala yana cewa wasta'inu bis sabri was sala? Baka ji yana cewa ku nemi taimako ta wajen yin haƙuri da kuma wajen yin sallah ba? Ashe kenan idan da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Baki ɗayanmu za mu yi ƙoƙari mu daure mu yi haƙuri, duk abin da ya zo mu yi haƙuri. Na'am, shi haƙuri akwai bahasi a kansa, akwai abubuwan da wato ba haƙuri ba ne wajen mutum ya jure musu. Wannan dogon bahasi ne, amma dai abu nufi a dukkan al'amari zanto akwai haƙuri. Wassalat, da kuma sallah. Idan da za mu dage akan sallah, to da yanayinmu ba yanda yake yanzu zai kasance ba. Dukkanmu mun san cewa wannan wajibci na cewa mu yi kira amma da ayyukanmu. Ita wannan al'umma tamu, idan mun fara daga cikin gida, jama'ar manzon Allah wanda suka shaida ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, wanda duk yayi kalman shahadataini yake musulmi, haƙoƙin musulmi akan musulmi suna da ban tsoro idan mutum ya karanta su. Idan musulmi ya sami saɓani da ɗan uwansa musulmi, akwai ƙa'idojin addinin musulunci. Allah ta'ala ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa in tanaza'tum fi shay farudduhu ila Allahi war rasul. Allah ta'ala ya ce idan kun saba akan wani abu ko meye shi, ku maida shi ga Allah da manzon Allah. A'a, to idan ba haƙuri aka yi ba, ba za a iya komawa akan abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ba, ba za a iya komawa kan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa ba. Sau da yawa za a sami mutum son zuciyarsa ta hana shi bin wani bayani na Alƙur'ani ko bayani na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko da ya inganta, saboda gudun wato zai ga cewa ba a bi ra'ayinsa ba. Dukkanmu baki ɗayanmu Allah ta'ala ya umarce mu da mu yi haka nan wajen hulɗa tsakaninmu. Wannan ba zai yiwu ba sai tare da wasta'inu bis sabri was sala, sai mun nemi taimakon Allah wajen haƙuri. Idan na faɗi magana sai ɗan uwana musulmi wanda yake da fahimta daban da tawa ya ce min, wane, maganarka ba daidai ba ne, sai in ce to ɗan uwana ka shiryar da ni. Rahimallahu man ahada ilayya uyubi. Ma riwaya tana cewa Allah ya jinƙayi, Allah ya yi rahama ga wanda ya min kyautan shiryar da ni daga kurakuraina. Ya ga aibi na wajen karatu, ya ga aibi na wajen fahimtan addinin musulunci, sai ya shiryar da ni. Idan muka fita daga farfajiyar mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muna da maƙotanmu, abokan zamanmu a wannan ƙasa tamu, waɗanda su suna bin addinin Nasara, ma'ana addinin Masihiyya, addinin Kirista. Allah ta'ala ya kawo ƙa'ida, wala tujadilu ahlal kitabi illa billati huwa ahsan. Kada ku yi jayayya da ahlul kitab sai da abin da ya kasance mafi kyau. Wannan umarnin Allah ne. Idan mu musulmi ya kasance mun yi gaba wajen bin ƙa'idan Allah idan za mu bayyana addininmu, idan muka sami saɓani da wanda shi ba addininmu yake bi ba, idan muka daure muka yi sallah, muka bi ƙa'ida daidai, wanda baya addininmu zai sha'awar addininmu, zai ga girman addininmu, ko ya shigo addininmu ko bai shigo addininmu ba, zai ga girman wannan addini namu. Kuma ‘yan uwa, lallai muna da mas'uliya wajen Allah subhanahu wa ta'ala, sai mun dage wajen wasta'inu bis sabri was salat a wajen wannan al'amari, domin ba a iya gina ƙasa, ba a iya zaman lafiya a ƙasa, ba a iya samun ci gaba a ƙasa a rayuwar duniya in kuma al'amarin lahira baya samuwa sai tare da an gyara zamantakewa, sai tare da cewa Ina girmama musulmi ɗan uwana a matsayinsa na musulmi ɗan uwana. Ina girmama, ina mutunta wanda ba musulmi ba, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani, ya yi umarni cewa, "Wala yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim." Allah ta'ala baya hana ku dangane da waɗanda ba su yaƙe ku a addini ba, ba su fidda ku daga gidajenku ba, an tabarruhum, ku kyautata musu. Duk waɗannan usul ne, wato mabadi, wato ƙa'idoji wanda su ne asali. Duk wani abun da zai faru tsakanin musulmi da musulmi wanda ba daidai ba, wanda na rashin jin daɗi ko na jayayya ko na faɗa, wannan istisna ne, abun togewa ne, ba shine asali ba. Abin da zai faru tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, in ana halin cewa ba su fidda ku daga gidajenku ba, ba su yaƙe ku ba, to a wannan yanayi duk wani abin da zai faru na jayayya istisna ne. Muna da mas'uliyya babba wajen bin Allah subhanahu wa ta'ala, wajen atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Allah madaukakin sarki ya datar da mu wajen fahimtan waɗannan matsaloli wanda suke gabanmu, wajen buɗe zukatanmu, domin zuciyar mumini yalwa take da shi, ba ta da kunci, tana karɓan duka mafahim, duka koyarwa na addinin musulunci tana karɓarsa. Abin da ke gaba, Allah ta'ala yana cewa, "Allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim." Waɗanda suke suwaye ne khashi'un ɗin? Suwaye masu tsoron Allah ɗin? Su ne waɗanda yazunnun, sun tabbatar da cewa su ɗin nan mulaqu rabbihim, masu gamuwa, masu haɗuwa da ubangijinsu ne. Sannan kuma su wa annahum ilaihi raji'un, su masu komawa ga Allah subhanahu wata'ala ne. Kamar yadda Allah ta'ala ya fare su, ya halicce su, ya ajiye su akan doron ƙasa, ya ba su umarnin biyayya a gare shi, haka nan masu komawa ne ga Allah subhanahu wata'ala. Yazunnuna annahum mulaqu rabbihim, fassara ta farko, wanda ita ce mafi yawan fassara da aka kawo cikin tafsirai, shine cewa da ma'anan yaƙin ne zannu ɗin, sun tabbatar sun yi yaƙini, al-imanu wal yaqinul qat'i, suna da imani tabbatacce. Akwai wata fassara ita ma, idan aka ce zanna a matsayin zato, zato da ma'anan sanin abu wanda sanin bai kai yaƙini yanke ba. Abun ina jin haka ne, na fi jin abun haka ne, amma bai kai mun ga yaƙini yankakke ba, bai kai mun da tabbas ba. To wannan ɗin ma sai malamai suke cewa, shin su malaman Yahudawa idan ma zannu suke da shi, kai idan ma su ba su kai matsayin yaƙini akan cewa za su koma ga Allah, za su haɗu da Allah ba, ai aƙalla suna da zannu kam, suna ai tsammanin za su haɗu da Allah ko? Ai to wannan ma ya kai su ji tsoron Allah, saboda kada su je ranar lahira su kasance Allah ta'ala ya kama su da laifinsu da zunubansu ya sa su a wuta. Ai ya kamata wannan ma aƙalla zannu ɗin ma in suna da shi ya isa su ji tsoron Allah su bi Allah. A ƙarshen aya Allah ta'ala yana cewa annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Mene liqa'ullah, mulaqu rabbihim, za su haɗu da ubangijinsu. In an ce haɗuwa da mutum, idan halitta ne da halitta, ma'ana mai zuwa cikin sauri a wajen hankalinmu shine ya ganka ka gan shi. Amma haɗuwa da Allah baya nufin a ga Allah subhanahu wata'ala. Allah ta'ala ba a ganinsa da waɗannan idanun, ko a duniya ko a lahira ba a ganin Allah da ido.
A baya mun yi maganan jabru, mun yi maganan wato fassara ƙaddaran Allah da cewa Allah ta'ala ya riga ya tilasta bawa akan wani abu babu canji. A baya mun yi ba magana akan haka. Akwai kuma mas'ala ta ganin Allah subhanahu wata'ala. Wannan mas'ala ɗin cewa ranar gobe kiyama za a ga Allah subhanahu wata'ala. Allah ta'ala ba a ganinsa saboda shi ba jismu ba ne, amma da yake lokacinmu ya kusa ba za mu shiga wannan ba, sai dai mu yi ɗan ƙarin bayani kaɗan dangane da batun liƙa'ullah. Liƙa'ullah, haɗuwa da Allah subhanahu wata'ala, wani al'amari ne wanda tun a nan duniya mutum idan yana da ƙarfin tsoron Allah da kuma sanin Allah da sallama wa Allah da biyayya ga Allah wajen bin Allah subhanahu wata'ala, la ya khafuna laumata la'im, baya tsoro wato zargin duk wanda zai yi zargi, to yana kai ga matsayi idan ya kai ƙololuwa sanin Allah ɗin, zai iya sanin, zai kai matsayin shuhudul batini wal qalbi, wato shaida ko gani amma na batini da kuma wato zuciya, ba na ido ba. Wata rana wani almajirin Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alaihi salatu wassalam mai suna Zi'lib al-Yamani, wata ran sai ya tambaye shi ya ce masa, "Hal ra'aita rabbak? Shin ka ga ubangijinka?" Ya tambayi Amirul Mu'minin, "Ka ga ubangijinka?" Amirul Mu'minin sai ya ce masa, "Afa a'budu ma la ara? Shin zan bauta wa abin da bana gani?" Subhanallah, wannan wace irin magana ce haka? Shi Zi'lib sai ya kasance abun ya ba shi mamaki, sai ya nemi ƙarin bayani. Sai Amirul Mu'minin ya fassara masa ba yanda yake tsammani ba: La tudrikuhul uyunu bi mushahadatil iyan. Idan dani ba sa riskan Allah, in dai ido ne baya ganin Allah, bi mushahadatil iyan, da kallo da gani irin na gani, wato al'iyan ido ya gani, shuhudul iyan wato shaidun gani da ido. Allah ta'ala ba a ganinsa, ba a riskansa da idanu da irin wannan gani na idanu. Walakin tudrikuhul qulub bi haqa'iqil iman, amma alqulubu zukata, tudrikuhu suna riskan Allah, suna sanin Allah, bi haqa'iqil iman, da wato tabbatattun al'amura na imani. Haqa'iq, imani ya tabbata, imanin zuciyar ne zai ga Allah subhanahu wata'ala. Hada shuhudul batini yanjali lil jami'i yawm al-qiyamah. Irin wannan sanin Allah din wanda mutum zai zama ba shi da shakka ko kaɗan, wannan zai bayyana, zai samu ga kowa da kowa a ranar kiyama. A ranar kiyama ba wanda zai rage yana da shakkan Allah subhanahu wata'ala. Wala yabqa ahadun illa waqad amana imanan qati'an. Ranar gobe kiyama babu wanda zai rage face yayi imani da Allah, imani yanke. Amma idan mutum ya kasance daga nan duniya ya sami wasta'inu bis sabri was salat, har ya kai matsayin ya iya samun liqa'ullah, ya iya samun haɗuwa da Allah, irin haɗuwan da zuciyarsa za ta san Allah subhanahu wata'ala daga nan duniya, to lalle zai zamanto yana daga cikin zaɓaɓɓu asfiya. Allah ta'ala ya sa mu sami iko, mu sami ƙarfin isti'ana da haƙuri, ya zanto za mu iya neman taimako ta wajen mu yi haƙuri, sannan wajen wato mu yi sallah. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya sa mu yi haƙuri wajen karɓan gaskiya. Gaskiyan nan koda tana da ɗaci, Mu yi haƙuri wajen bin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah maɗaukakin sarki, ka gafarta mana zunubanmu, ka shiryar da mu akan tafarkin manzon Allah da alayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ta'ala, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ta'ala, ka isan mana abin da ya fi ƙarfinmu a addininmu da kuma a duniyanmu. Bi haƙƙi Muhammadin wa Aliyin wa Fatima wal Hasan wal Husain alaihimus salatu wassalam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.